Fannin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanyar da mutum zai bi ya rusa isnadin hadisi shine dai hanyar da za a bi a rusa isnadin Alqur'ani. Ba wata hanya daban. Ina fatan mun fahimta. Da mutum ya taɓa isnadin nan mai inganci ƙwarai na hadisi, to ba zai gagare shi ya ɗauki wannan ma'aunan. Ba wasa nake yi ba, na san abin da nake faɗi. Karka ce mun tawatur da sauransu da menene, ba zan faɗi komai a nan ba, amma ba ban san abin da nake faɗi ba. To wannan ma'aunan in ya ɗauke su zai iya shakkaka mutane cikin Alƙur'ani da wannan ma'aunan da aka shakkaka mutane cikin isnadin ingantattun hadisai. Ina fatan mun fahimci wannan. Da haka yan uwa, ba laifi ba ne idan ka ga hadisi ya yi karo da abin da yake tabbatacce a tarihi, komin ingancin isnadin shi, ka ce wannan hadisin yana buƙatan a koma a bincika mataninsa. Don kamar yadda na ce, za a iya samun waham. Duk ingancin rijalan isnadin za a iya samun wahami daga ɗayansu. Ko? Kamar Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umra a Rajab, Sayyidatuna Aisha ta ce a'a, ya manta ne, nasiya Abu Abdurrahman. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umra, bai taba umra ba tare da ni ba, kuma bai taba umra a watan Rajab ba. Kaga mantuwa ne. Ko? Dama ai isma ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ɗan uwa, waɗannan ɗan abubuwan da muka faɗi, da Allah a riƙa bijirar da su lokacin da ake karatun hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma kawai ka ɗauki hankalinka a matsayin ma'auni, kawai na dace da hankali. Yanzu kamar hadisin da za mu karanta, hadisin shaqqus sadr. Idan hankalin mutumin da kafin a fara operation, kafin a fara surgery, idan hankalinsa ya kasa ɗaukan wannan, to ai ya kamata mutumin da ya zo zamanin surgery, har da su laser ma surgery ɗin, ai ya kamata shi kuma ya ma ga wannan a matsayin mu'jizan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko ba haka ba? Ga surgery har da irin tufafin ma likitocin lokacin da suke surgery, da yadda suke yi, da inda suke saka wuƙaƙen nasu. Ko ba haka ba? An suranta maka shekara 1000 da wani abu kafin. Ban ce ba a surgery tun a baya ba, duk da dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san shi da wannan suran ba, to amma an daɗe ana yi, amma ba da wannan suran ba da ya kai zuwa gare shi yanzu, kuma a yi a gama mutum ya tashi nan take. Ko da ilimi ya kai zuwa gare shi. Don haka rashin isan ilimina ko fahimtata ko hankalina zuwa madmunin nasi, to dama wa ya ce maka hankalinka ya ƙura komai? Wai ran nan wani ɗan uwanmu yake gaya mana, ya ce Maulana Shak Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cewa idan da malami da ɗalibi sai abin da ɗalibi ya sani ko zai gane kaɗai malami ke gaya mashi, to ai ba malaminsa ba ne, bita suke yi. Ko ba haka ba? In sai abin da zaka gane ka sani shine kaɗai malami zai faɗa maka, to ai bai zama ba malami cikin ku kenan, kawai abokan bitan juna ne. To saboda haka kuma sannan shi hankalin nan da kake magana, abu ya saba da hankalinka, ya saba da kaza, ba ka ganin da magabata sun ɗauki wannan ma'aunin na sabawa da hankali da sauransu, da addinin ma bai iso gare mu ba? Abu nawa ne ya saba da hankalin magabata suka karɓe shi a babin imani kawai, yanzu ya zo ya zama maka ajla wa adwa min ash-shamsi fi sa'ifin nahar. Abu nawa ne? To kana ganin daga yanzu an gama fahimta, kai ma baka ganin da wasu abubuwa da zaka miƙa wa masu zuwa sai a zamanin su ne abin zai fahimtu? Idan da na baya ya yi hukunci da hankalinsa irin yanzu yadda kai kake so ka yi hukunci da hankalinka, da addinin ma zai iso gare ka, da an yi riddatin tuna an bar addinin. Ko ba haka ba? Saboda haka gaskiya waɗannan ma'aunan in muka lura, adalcin da ke cikin wannan ma'aunin na malaman hadisi ya isa. Amma kamala kuma na Allah ne, baya nufin su mofinta daga kurakurai. Wannan na Allah ne. Kamala yana cikin kawai maganar Allah ne.
Kamar yadda na ce, magana tana da tsawo, zan na ɗan takaita dai abin da zan iya faɗi a yanzu a ciki, amma kila zuwa gaba mun sami dama za mu iya ƙara faɗaɗawa fiye da haka.